Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasance da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Miss Jeman ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Sai dai, kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 24. Wurin ya cika da al'umma, sannan cikin tsari abin ƙarin burgewa wurin zama ango da amarya a maimakon abokin ango da ƙawar amarya, Little Ruma da Baby Ruma ne suka maye gurbinsu, kuma sosai suka ƙayata wurin. Little na gefen amarya, Rumasa'u na gefen ango, cikin shiga iri ɗaya, hatta da kayan ango yana yanayi da nasu. Sosai tsarin ya burge jama'a, cikin wadatattuwar ilimin zamani aka ci gaba da gabatar da shagalin har zuwa lokacin da aka nemi ango da amarya su fito fili su taka da nuna farin cikinsu. A wannan damar Rumasa'u ta samu ta gudu wurin da ba yalwar jama'a. Ta zauna ta soke kai tsakanin cinyoyinta ta fashe da kuka. Ta ɗauki kusan mintoci 10 tana yi sannan ta ji sauƙin zafin da ƙirjinta ke mata. Ƙamshin turaren da yake shiga ƙofofin hancinta ne yasa ta waiwaya, yana tsaye haɗe da hannaye a saman chest nasa. Sunkuyar da kai ta yi tana sosa kunnenta. "Beauty, ke da waye?" Ya furta cikin kulawa. Shiru bata tanka ba. Zama ya gefenta, ta miƙe da sauri za ta bar wurin. Ya riƙo hannunta ta fige cikin gwamnan numfashi kamar wacce ta yi gudu ta ce, "Ban so. Beauty, kada ki watsa min ƙasa a ido. Wallahi dukkan zuciyata nake ƙaunar ki. Tsawon lokaci kina kaina, kowa a dangina ya san da labarin ki. Shin me yasa na ganki ido biyu zaki nemi karya min gwiwa? Ni wallahi ba ruwana da kai. Ban da sau biyu ban taɓa ganin ka ba. Amma shine zaka ce ka san ni?" Ta yi maganar cikin muryar kuka. "Ya salam, I'm sorry Beauty. Ban zo don na kuma sanya ki kuka ba sai dan na ji wanda ya taɓa min ke. Na hukunta shi, ko ɗan gidan uban waye. Wallahi sai na sa an kulle sa." Kallonsa take yi baki buɗe ganin yadda yake tada jijiyoyin wuya, sai ya koma mata Hamid idan ran shi ya ɓaci. Yes, sanar min da ko waye ki ga aiki da cika. Bata san sadda murmushi ya kushce mata ba, sai da ta ji ya saki tafi cikin furta, "Wow, kin fi kyau da murmushi, my heart." Kada kai ta ya matso kamar zai rungume ta, ta ja da baya ta ce, "Me yasa kake min ɗabi'u marasa natsuwa?" "Afuwan Beauty, son ki da ƙaunar ki ke ja ina zuwa gare ki." Ki yarda da ni Beauty, wallahi ina son ki kuma da aure. Idan kuma na ce maka an yi min miji fa? Ba zan yarda ba. Why? Saboda ke tawa ce. Ni ɗin? Yes, domin wannan ƙaunar da nake miki ba zai tashi a banza ba, har sai mun zama ma'aurata. Wani murmushi ta kuma saki ta zauna. Shi ma zama ya yi ya tsira mata idanu. Ni dai sau biyu na taɓa ganin ka. Sadda na kwanta a asibiti sai kuma a UK. Shin a wani lokaci ka soma ƙaunata da kake ikirarin da kana watsa ma ido ƙasa a ido? Kallon ta yayi sosai, ita ma shi take kallo. Ya gyara zama tare da cewa, "Kin manta wanda ke baku abinci a take away kullum da yammaci idan ya zo hutu?" Shiru ta yi tana son tuno wani lokuta can baya da hakan ya riƙa faruwa. "Kin manta ko?" Kai ta motsa cikin lumshe idanu. "Daman na san ba za ki tuno ba, don mutanen da ke baku abinci da yawa, kuma ni ban taɓa fitowa kin ga fuskata ba. To a lokacin na ɗauka tausayi ne, sai da na ganki a asibiti na gano ƙauna ce na haƙiƙa, kuma tun lokacin na soma son ki tare da burin aurenki. Yanzu kimanin shekaru 4 kenan. Na gode da ƙauna, sannan ina ƙara godiya da taimakonka a wancan lokacin. Allah ya biya ka dubban alkhairinsa." "Amin. Da fatan za ki amince da ni a matsayin mijin aure." Lumshe ido ta yi ta buɗe a kansa, ya langwaɓa kai, sai ya bata dariya. Ta murmusa kaɗan ta ce, "Ba na da lokacin soyayya Yaya Abid. Kaga kenan idan na amince da kai da matsala, domin na ji an ce sai da soyayya ake aure." "Ko ba so ana aure Beauty, kuma ni zan jira ki ki kammala karatu. Idan kuma za ki amince min mu yi aure zan bar ki ki yi karatu har sai kin ce ya ishe ki." "To na gode yaya, amma ina da wanda nake so, don haka ba zan sanya ruhi na waswasi ba. Na sanya ƙaunar wani cikinta. Ya zamo na kasa gane abin da ya fi inganci a tare da ni.
Ruma, ko me zaki ce, ina son ki riƙe a ranki. Abidin yana son ki kuma ba zai ja da baya ba har sai ya tabbatar da kin kubce masa na har abada, wato kin zama mallakin waninsa, wanda baya fatan faruwar hakan. Yana gama faɗan hakan ya bar wurin cikin tafiyar taƙama, sai da ya ɓacewa ganinta sannan ta ja numfashi ta fesa ta miƙe tana goge fuskanta. Amincin Allah tabbata a gare ki ya ma'abociya kyau da ado. Ta tsinkaye furucinsa dab da kunnenta. Jiya ta idanunta ya sauka kan wani matashi wanda ba zai wuce age mate ɗin Hamid ba. Sunana Aliyu Harun Lere. Tunda na iso wurin na ci karo da ke, a take na kamu da ƙaunarki, wanda ya take matakin so ya haura miƙamin bege. Na shiga uku ni kuma, haka Allah ya haɗa ni da mawaƙa, ta ambata cikin ranta. Ruma, muryar Hamid ya yi amsan kuwa cikin kunnenta, ta dubi inda muryar ta fito. Yana tsaye nesa da su amma maganar ta karaɗe wurin, duk sai kallon jama'a ya kawo gare ta. Wow, Ruma, suna mai daɗi. Tafiyar yayanki na neman ki tun ɗazu. Aliyu na faɗan hakan ya wuce ya barta tsaye. Ta kuma kallon inda Hamid yake watso mata da ƙuwa, sai hakan ya ɓata mata rai. Maimakon ta isa wurinsa sai ta juya ta nufi hanyar ficewa waje. Cikin kaurin murya Hamid ya koma ƙwala mata kira. Ta jiyo jikinta na rawa amma ta kasa isa inda yake. To ma ta hango ta nufo inda take, daga nan ita ma Sima ta taho, amma hango Hamid ya taho da kansa yasa ta tattara rigarta za ta falla da gudu. Abid duk da shi ma ya riga ya iso gare ta, ya riƙe kafaɗanta, idanu waje take dubansa, ya gyaɗa kai cikin nuna isa ya ce, shi ne shamakin ki ga kowa, alhalin shi ya sami abincin ruhinsa, to wallahi bai isa ya miki komai ba in dai ina wurin nan. Ka sake ni malam, ko ina ruwanka da ni? Ni ko ke da ruwa da ke, idan kika yi min haka kin ci amanar ƙauna. Na ci, sai me? Ta furta cikin hargagi. Wallahi zan sha bakin ki gaban dubban jama'a, ba damuwa ta ba ne. Kai ɗan iska ne. Bai ansa mata ba sai janyo ta da yayi da ƙarfi ta dawo gabansa. Sosai ware ido ta waiga bayan ta, ganin yadda Hamid yake takuwa kamar zaki yasa ta manna wa Abid cizo a hannu. Ba shiri ya sake ta, ta ruga ta ƙanƙame Sima tana cewa, "Anti, cece ni, kada ya dake ni, kada ya bani kunya gaban jama'a." Cool down dear, kin ga ya koma, dama na san ba zai miki komai ba. Ɗagowa ta yi ta hangi bayansa yana komawa mazauninsa, amma a tafiyar kawai ta san ransa a ɓace yake. Jan hannunta Little ta yi zuwa cikin mota ta kulle ta. Ta kama fuskar Masa ta riƙe ba tare da ta ce komai ba. Little, uncle na fushi da ni, ban san ya zan yi ba. In tambaye ki mana sis? Ina jin ki. Ke da uncle ba ciki ɗaya kuka fito ba? Eh, no wonder na ga matsanancin ƙaunarki a idanuwansa, wanda dubban jama'a suka shaida, ciki kuwa har da ƙawayen Anty Labi. Sannan a yau na ƙara amincewa wannan dalilin yasa Anty Labi kenan ke kishin ki, har ina jin haushinta. Little, dan Allah ki daina min wannan zancen mara kai da tushe, kawai ki nemo min mafita. Ban san inda zan samo ta ba. Please my sister, ki soma nemo yadda za ki kare kanki a wurin Anty Labi. In ya so na uncle mai sauƙi ne. Me na yi mata da zan kare kaina? Kin tashi hankalin mijinta a lokaci mai muhimmanci, domin tun sadda ya fahimci ba kya wurin ya kasa zaune ya kasa tsaye. Kowa na wurin sai da ya fahimci wanda yake nema. Anty ta so rarrashinsa amma sai ya buɗe mata wuta ya kunyata ta gaban al'umma, wanda ni ma cike nake da jin haushin abin da ya mata, dan sai da ta zub da hawaye. Ya salam, buɗe ni Little, ban ga ta zama ba. Ko kin je aikin gama ya gama, wataƙila ki sake dagula lissafi, don na tabbata Anty Labi za ta iya marin ki kuma uncle zai rama miki. Kin ga ba amfanin zuwan ki kenan. Nema wani ya kai ni gidan da Mami take. Yanzu na san ta iso gidan su Anty Labi. Ni dai nemi wanda zai kai ni can, don wallahi ba zan koma gidan su Anty Labi ba. Ni ma ina bayan ki. To mu tafi a abin hawa. Fitowa suka yi sai akan idanun Hamid, wanda ya riƙo Labiba yana ba ta haƙuri akan kukan da take sharɓa. Wallahi kika ƙara tako ɗaya ranki sai ya fi na Mai Labi ɓaci. Kin ji dai na rantse, Hamid ya furta cikin tsawa. Can suka tsaya, Little za ta janye jikinta, Masa'u ta ƙanƙame hannunta. Jikinta ba inda baya rawa. Honey, kaina ke ciwo, don Allah kada ka taɓa ta ba tare da laifinta ba. Ni dai ka kai ni gida na huta. Labiba ta furta cikin kallon idanun Hamid tana sake narkewa a jikinsa. Ya kuma riƙe ta yana jera mata sannu. Juya musu baya Masa'u ta yi, rawar da jikinta ke yi ya koma ƙaruwa. Ganin tana neman faɗuwa Little ta rungumo ta tana jan salati. Daidai lokacin Hamid ya sanya Labiba a cikin mota ya juyo a hanzarce.
Ya kama ta sai ta zame ta duƙa, ya bi ta yana shirin riƙo ta tace, "Uncle, tafi ka kai matarka gida, don girman Allah kada ka tsaya wurina, ka ga ba ta da lafiya." Ke ban son shirme, tashi mu je. Uncle, ba dan ni ba, ina roƙonka da ka tafi ka kula da matarka. Kin san Allah zan mare ki idan kika kuma furta kalmar. Kuka ta fashe da shi, Little na taya ta. Sai wurin ya koma kamar ana shooting ɗin drama. Kowa da abin da yake faɗa, musamman ƙawayen Labiba da gulma ke cin su. Ran Hamid in ya dubu ya ɓaci, miƙewa tsaye ya dubi abokinsa da ke gabansa ya ce, "Don Allah Hans, don Allah Hansanu, tafi min da su gida." Ok, ya amsa tare da nufar motarsa. Babyn Daddy, tashi mu tafi, na haɗa ki da Allah, ya furta mata cikin raɗa. Miƙewa ta yi, Sima ta kama ta suka nufi motar Hansanu. Little ta rufa musu baya. Haƙuri Hamid ya soma ba wa jama'a tare da umurtar abokansa da su kwashe ƙawayen amarya cikin motocin. Wurin ya koma ba kowa sai tsirarrun abokansa. Yana shirin shiga motar da ya sanya Labiba ciki, ya tsinkayi shigowar Mahmud da Khalid. A fusace ya rufe su, amma kafin ya furta kalma Mahmud ya riƙe sa. "We are sorry doctor, wallahi ba haka muka so ba, motar ce ta ba mu matsala shi yasa muka zo a makare." Jinjina kai yayi ba tare da ya ce komai ba, ya juya ya shige back seat inda Labiba ke zaune. Abokinsa Aiman da ya yi direbin nasu ɗazun ya ja suka fice, sauran abokan suka rufa musu baya har da su Mahmud. Ki haƙuri amaryata, na san ban kyauta ba da na rufe ki da faɗa a gaban dubban mutane, kuma a rana irin ta yau mai tarin haske a gare mu. Ina neman afuwarki, insha Allah hakan ba zai kuma faruwa ba. Ya wuce honey, amma ina son kai min alƙawarin zama da ni ni kaɗai a matsayin matarka, hakan zai kore min abin da ke damun ruhina akan ka da baby Ruma. Rungume ta yayi yana shafar gadon bayanta, duk yadda ta so ya amsa mata ya ƙi, sai ma salon birkita mata lissafi da yake yi, lamarin da bai taɓa faruwa a tsakaninsu ba. "Please honey, ka bari, ban so." Min ba kya so na kenan? A'a fa, ka san hakan bai dace ba. To na bari matar Hamid. Janye jikinta ta yi ta koma gefe ta cure. Matsowa yayi ya kai wa kunnen ta cizo, ta zabura tare da kai masa duka. Hannayenta ya riƙe gam ya matse. "Wayyo mommy na," ta furta da ɗan ƙarfi. Duk da ban da baƙanta iskanci dai, Aiman ya ambata. Janye jikinsa yana dariya don shi ya manta ba su kaɗai ba ne a motar. Hamid bai san Labiba na da kunya irin haka ba sai a ranar, domin duk yadda ya so su haɗa ido ta ƙi, sannan ta ƙi sakin jiki har suka iso gida. Shi kam ya sami abin tsokanar ta, kuma da gangan yake ta latsa jikinta har sai da ta so yi masa kuka, ya koma rarrashi, Aiman na yi musu dariya. Ko da Hansanu ya iso ƙofar gidan su Labiba, Sima da Little Ruma ce suka fita, yayin da Ruma Sa'u ta ce ya kai ta Kaduna. A wannan lokacin da magariba ta kawo jiki kike zancen tafiya Kaduna? Ni can zan kwana, in kuma kana da uzuri ka kai ni inda ake hawa motar Kaduna. Bai sake magana ba ya ja motar Little da ke tsaye jiran Ruma Sa'u ta fito. Bai sake magana ba ya ja mota Little da ke tsaye jiran Ruma ta fito su shiga ciki. Ta bi motar da gudu tana ƙwalla Ruma Sa'u kira, amma tuni sun ɓace. Hankali tashe ta lalibi lambar Hamid, amma har ya tsinke bai ɗaga ba, domin wayar tana silent. Gida ta shige akujaja, a tunaninta guduwa da Ruma Sa'u aka yi. Tafiyar awa 2.5 daidai ya kawo su garin Kaduna, da yake Hansani ya san gidan. Bai tsaya tambayar Ruma Sa'u kwatance ba, wanda ko da ya tambaye ta ba nuna masa za ta yi ba, dan ba za ta gane ba. Tana jin ta a cikin compound ta saki ajiyar zuciya. Hansanu ya dube ta, ta sakar masa murmushi wanda ya bashi mamaki, domin tunda suka taho bata kalle sa ba. Haka bata yi masa magana ba. Na gode yaya, bari in ɗauko maka key ɗin ɗakin uncle. No, ki bar shi, yanzu zan juya. Ba ka tsoron dare? Ko ina yi, ai dole na koma saboda baƙi, dan ni ke da hurumin kula da walwalarsu. Kin ga in na kwana da matsala. To ka shiga ka gaisa da Mommy kafin ka wuce. Ban shirya amsa laifinki ba. Amsan laifinki ba, dan na san ni za ta rufe da faɗa ba ke ba. Idanu ta zaro, Hansanu ya ƙyalƙyale da dariya ya shige mota ya fice. Ciki ta nufa jikinta a sanyaye. Falo cike yake da mutane suna kallo, wasu kuma na cin abinci kamar rana ba dare ba. Kamar rana ba dare ba. Gaisar da su ta nufi bedroom ɗin Mommy, da ido suka raka ta saboda ba su san ta ba. Kamar daga sama Mommy ta ganta, ware ido ta yi kafin ta yi magana ta riga ta. Don Allah Mommy na, kada ki ce komai, haka Allah ya so a gidan zan kwana. Matso nan ki min bayani da zan fahimta. Matsowa ta ta rusuna gaban Gaban Hassana ta gaishe ta, sannan ta dubi Momi ta ce, "Mama Hassana ko?" "Eh, gaskiya ta kama da Daddy. Ke ni matso sosai na ji abin da ya dawo da ke, ba surutu ba." "Momi, yunwa nake ji, ki bari gobe da safe ma yi magana." "Daughter, kina son in saɓa miki ko?" "A'a, to sanar da ni abin da ya faru tun ban fusata ba." Lafewa jikin Momi ta yi, Hassana dai na bin su da idanu cike da sha'awa. "Momi, don Allah ki bar zancen, za mu yi idan mutane sun rage," ta furta cikin raɗa. Gyaɗa kai Momi ta yi, hakan ya bata damar janye jikinta ta fice da sauri. Amina ce, "Yarinyar nan ta burge ni, a bani aronta ta yi min hutu kafin su koma." "Kai ya sister, aro ma da kike gani sunanta kwalele, ba a iya bada aronta." Dariya Hajiya Hassana ta sanya tare da kaiwa kafaɗar Momi duka. "Sister, har kwanan gobe hannunki bai daina saurin duka ba." "Yo ta ya zan daina tunda ina da ƙanwa mai tsokoki?" "To barakallah, masha Allah, kada ki cinye ni." Wani dukan ta kawo mata suka sanya dariya. "Allah da gaske nake yi Aminatu, ki bani aronta kawai. Sosai ta shiga raina. Wallahi da a ce Amir ya kai minzalin aure, tabbas da ya sami mata. Na gode da taya ni ƙaunar Ruma, amma ba da aronta ba mai yiwuwa ba ne saboda kwanakin komawa ta UK ya gabato." "Ok, ki ce tare da su Hamid za ta koma. Za ta riga su wucewa ina jin." "Oh, to Allah ya kai mu lafiya." "Amin. Amma idan ta dawo a taimaka a bani aronta." "To Allah ya nuna mana lokacin lafiya, amma ban yi alƙawari ba." "Oh ni Hassana, na ga abin da ya ishe ni. Rowar ɗiya ido biyu ba ko jin kunya." Tashi Momi ta yi cikin dariya ta fice ba tare da ta kula zancen Hajiya Hassana ba. Ko da Ruma sa ta shiga ɗakin ta fidda kayan jikinta ta yi ta cillar ya rage daga ita sai ta faɗa saman gado ta rubda ciki tana tura fuskanta a filo ta saki kuka mara sauti amma mai ɗauke da yaji, domin jin zuciyarta ta yi kamar ana hura mata wuta. Hannayen da ta tura ta matsa saitin zuciyarta. Juyowa ta yi rigingine ta tsura sili ido, hawaye na kwarara ta gefen idanunta, hanci ta ja cikin siririyar murya ta ce, "Bana da wanda zai rarrashe ni balle har ya gane halin da nake ciki, ya min kalamai da za su sanyaya min tafasa da zuciya ke yi. Ya Rabbi, ka kawo min ɗaukin abin da ke damun zuciya na ya warke na sami natsuwa cikin jiki da ruhina. Amin ya rabbul alamin." Muryar Momi ya ɗauki kunnenta, ta tashi a hanzarce tana goge hawayen da ke ci gaba da zubowa. "Umma Sa'u, meye damuwarki da kike yin kalaman nan?" Uncle Hamid ne ta furta kai tsaye. "Me ya haɗa ku?" "Babu komai. Sanar da ni abin da ke faruwa, daughter." "Momi, ban san ta ina zan fara ba." "Ina sauraron ki, fara, ko ta ina zan gane." "Ina son shi. Burina ya zama abokin rayuwana. Gashi." Kallon da Momi ke mata yasa ta kasa ƙarasawa, ta miƙe hanzarce ta isa gaban Momi ta kife kanta saman kafaɗunta ta saki kuka mai taɓa zuciya. Kasa magana Momi ta yi illa ɗago ta ta rungume, hawaye na shirin zubo mata ta yi hanzarin gogewa da bayan hannunta saboda kada ya zubo masa ta kuma rikicewa. Tafin bayanta take yi ba tare da ta furta kalma ba, sai ta ji ta ɗauke kukan sannan ta ɗago ta ta kai hannu tana share mata hawaye da ya ƙi daina zuba a idanuwanta. Lumshe idanun ta yi ta sauke ajiyar zuciya. "Mu je ki wanka ki zo ki sha tea, dan na san abu mai nauyi bai da muhalli a cikin nan." Ta yi magana cikin shafa cikin Ruma. Buɗe ido ta yi ta riƙe hannun Momi. "Dan Allah Momi na, ki min addu'a na warke daga wannan lalurar da ya kada ya yi ajali na. Ba wanda soyayya ya taɓa kashewa, don haka ke ma ba za ki mutu ba." "Momi na, ni ba soyayya nake ba," ta ambata cikin shigar shagwaɓa. Tana shirin sake fashewa da kuka. "Tafi ki yi wanka, ban son dogon zance." Bedroom ta rumfa Momi ta raka ta da idanu tana jinjina girman halittun jikinta domin sun yi girma kamar waɗanda aka zuba musu yeast a cikin shekaru 3. Little ma ta nemi Mami har ta gaji bata ganta ba, sannan ta kira wayar ta ga dai shi yana shiga amma ba a ɗauka ba. Cikin takaici ta dawo harabar gidan ta zauna tana bin jama'a da kallo tana kuma dakon isowar su Labiba. Ta sami kusan awa ɗaya sannan ta hangi Labiba tare da zugar ƙawayenta sun shigo, da sauri ta tare ta cikin dakewa take cewa, "Anti, ina uncle, me ya faru?" "Wannan da uncle ya ce ya kawo mu gida ne ya gudu da baby ma." Tsaki Labiba ta ja ta raɓa gefen Little ta wuce, ƙawayenta suka rufa mata baya. "Me ke damun Anti Labi?" Kishi Sima ta amsa mata. "Anti Sima, kin ga abin da Anti Labi ta yi ko?" "Na gani, kuma ko ni ce hakan zan yi, amma ba zan bari na yi gaban ƙawaye na ba. Me baby ma ta yi da zafi da ta cancanci wannan wofintarwa?" Ba ta yi komai ba illa Hamid da ya janyo mata duk abin da Labi ta yi, saboda ya nuna duniya ma ce a ransa, kuma don tozarci a ranar shagalin aurensa. Shin in ke ce a matsayin ya zaki ji? Raina zai ɓaci. To shine ya sanya Labiba ƙin kula zancen da kika zo mata da shi.
Don haka ki mata uzuri, kada ki sanarwa da mami. To Aunty Sima, ya zan yi uncle ya san an gudu da ita? Gwada kiran number sa ko na Ruma. Dakal ta kira Hamid, still bai ɗaga ba, na Ruma kuma a kashe. Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai sami Ruma da yarda Allah. Ina ji a jikina Kaduna ta nemi ya maida ta. Tabbacin ya tafi da ita. Dan na ji ta ambata cewa gida za ta kwana. To ɗauka na gidanmu, kin ji ba? To yanzu mu je ki ci gaba da hidimarki, amma kafin nan ba ni number Hamid. Oke, ta faɗa mata ta wuce ciki, ita kuma Sima ta kira line ɗin. Sai ko ya ɗauka, bayan gaisuwa ta ce, Sima ce. O, ya kike, da fatan lafiya? Da sauƙi, me ya kuma faruwa? Ba komai, amma dai ina son sanin inda abokinka Hassanu ya kai mu. Ban fahimta ba. Ya sauke mu sai ya wuce da ita. Little ta yi ta kiran ka baka ɗauka ba. Yanzu dai na yi mata wayo na ce kada ta sanarwa da mami. Inna lillahi. Ba dai yarinyar nan ta sanya ya maida ta gida ba. Oh, daman ka san da tana da niyyar komawa Kaduna kenan. No, amma na san za ta iya cewa ya kai ta can. Ya tabbata can ta koma, dan Little ta sanar min wai ta ji ta ce a gida za ta kwana. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.